Mu a kallon wannan shirye-shiryen namu masu inganci da muke kawo muku su a kodayaushe a faɗin duniya. A yau ma muna tafe muku da wani shiri kai tsaye a wannan tasha tamu mai albarka, wadda take iya bakin ƙoƙarinta a domin ta riƙa kawo muku shirye-shirye masu inganci a kodayaushe a faɗin duniya. Muna fatan za ku danna mana subscribing, kana kuma ku danna mana alama ta ƙararrawar sanarwa a domin samun sababbin shirye-shiryenmu masu inganci. Wace ƙungiya ce ta fi yawan 'yan wasa da za su buga Kofin Duniya a shekarar 2026? Manchester City tana da 'yan wasa guda 19 da za su wakilci ƙasashensu a gasar cin kofi na duniya ta shekarar 2026 da za a buga a Amurka da kuma Canada da kuma Mexico. Daga cikin waɗannan 'yan ƙwallo guda huɗu suna daga cikin tawagar Ingila da suka haɗa da mai tsaron raga da James Trafford da kuma mai tsaron baya Marc Guehi da Nico O'Reilly da kuma John Stones da koci Thomas Tuchel ke fatan za su taka rawar gani. Kamar yadda John Stones zai bar Etihad a bayan kammala kakar bana, haka shi ma kyaftin ɗin City Bernardo Silva, wanda ya lashe kofuna a ƙungiyar, yana kuma ɗaya daga cikin 'yan wasa guda uku da za su yi wa tawagar Portugal gasar cin kofi na duniya tare da Ruben Dias da kuma Matheus Nunes. NDLEA ta ƙwace ƙwayoyin tramadol guda 320,840 tare da kama tsoho a Taraba. Hukumar Hana Sha da Fatauci na Miyagun Ƙwayoyi ta ƙasa wato NDLEA ta ce ta gano tare da ƙwace manyan miyagu na ƙwayoyi da aka ɓoye a cikin wata mota da ke ɗauke da kayan gini a jihar ta Taraba, inda ta gano miyagun ƙwayoyi guda 320,840 na tramadol tare da wasu magunguna da aka haramta. Hukumar ta kuma ce an gano motar ne a bayan samun sahihan bayanai na sirri, inda jami'anta suka tare ta a Nokai Timber Shed da ke Jalingo. A cikin kayan da aka ƙwato akwai allurai guda 600 na pentazocine da kuma ƙwayoyi guda 4,500 na Rohypnol da kuma kwalabe na syrup guda 299 masu ɗauke da codeine. A wani samame daban, hukumar ta kama wani tsoho mai shekaru 75 a jihar Ebonyi da ake zargi da sayar da taba ta wiwi. Hukumar ta kuma kama wasu mata da maza a jihohi na Edo, Imo, Kano da Gombe a kan zargin safarar miyagu na ƙwayoyi. NDLEA ta ce za ta ci gaba da yaƙi da masu fatauci na miyagun ƙwayoyi ba tare da la'akari da shekaru ko kuma jinsi ba. 'Yan sandan Isra'ila sun ce mutum ɗaya ya mutu a yayin da wasu biyar suka jikkata a wani hari na bindiga da aka kai a garin Kochav Ya'ar da ke tsakiyar ƙasar. Rahotanni sun ce jami'an tsaro sun harbe wanda ake zargi da kai harin, wani ɗan ƙasar Isra'ila daga birnin Tayiba, wanda ya yi amfani da mota mai lambar Isra'ila a wajen kai wannan hari. Sojojin Isra'ila sun kuma ce sun rufe wata hanya na shiga yankin na Gaɓar Yammaci da kuma Kogin Jordan tare da killace wasu ƙauyuka na Falasɗinawa da ke kusa. Wane ne Muhammad Minshawi, makarancin Ƙur'ani mai matuƙar alkunya? Haske daga haske kuma duniyar da ta fito daga wata babbar duniya, ba abin da wani zai ce a game da shi face cewar shi ɗan itace ne mafifici da ya faɗo daga fitacciya. Da waɗannan kalaman ne makarancin Ƙur'anin nan na ƙasar Masar, marigayi Fathy Al-Maliji, ya bayyana ɗan uwansa Muhammad Siddiq Al-Minshawi. Wannan murya mai daɗin sauraro a cikin girmamawa, wadda ta shahara a ko'ina a cikin ƙasashe wadda ta kuma shahara a ko'ina a cikin ƙasashe na Larabawa da Musulunci, ba wata baiwa ce ta musamman ba a cikin zuri'ar gidan Al-Minshawi. Sheikh Muhammad Siddiq ya fito ne daga cikin tsatson mahaddatan Alƙur'ani mai girma, kamar yadda ya faɗa a wata hira da ya yi da gidan rediyon Masar. An bayyana gidan da ya fito a matsayin gidan Ƙur'ani. Kakansa Sheikh Sayyid da kakansa Tayyib Al-Minshawi dukkansu suna daga cikin mashahurai masu karatun Ƙur'ani mai tsarki a ƙasar Masar, amma kuma sun riga sun wuce ba tare da an taskace karatunsu ba, kamar yadda kawunsa Ahmad Al-Sayyid Al-Minshawi ya shuɗe.
Gwamnatin Kaduna ta fara horar da dakarun tsaro na gandun daji guda 1,000. Gwamnatin Jihar Kaduna ta fara horar da dakarun tsaro na gandun daji guda 1,000 a domin taimakawa a wajen kare dazuka da kuma fatattakar masu aikata laifi da ke fakewa a gidansu a domin yaƙi da rashin tsaro a jihar. An kuma ce dakarun za su riƙa lura da motsi da ake yi a dazuka tare da tattara bayanai na sirri da kuma taimakawa jami'an tsaro a wajen daƙile hare-hare na 'yan bindiga, musamman a yankunan da ke fama da matsala ta tsaro. Gwamna Uba Sani, wanda sakataren ma'aikatar fadar gwamnati ya wakilta, ya buƙaci waɗanda ke karɓar horon a kan su kasance masu ladabi da kuma ƙwarewa, yana kuma mai cewa za a tura su ne yankunan da suka fi fama da matsala a bayan kammala horaswar makonni 6. Gwamnatin ta ce shirin na daga cikin matakan da ake ɗauka a domin kare rayuka da kuma dukiyoyi da kuma baiwa manoma damar komawa gonakinsu a cikin kwanciyar hankali. Sojojin Najeriya sun ce sun ceto mata da yara guda 360 da aka sace a Borno. Rundunar Sojin Najeriya ta ce sojojin na Operation Haɗin Kai sun ceto kimanin mata da yara guda 360 da 'yan ta'adda suka sace daga ƙauyen Ngoshe da ke ƙaramar hukumar Gwoza a jihar Borno. A cikin wata sanarwa da rundunar ta fitar a shafinta na Twitter, kakakin rundunar, Manjo Janar Abdulsalam Abubakar, ya ce aikin ceton ya gudana ne dai a ranar 6 ga watan Yuni tare da haɗin gwiwar sauran runduna ta musamman a yankunan da ke kusa da Dutsen Mandara. Ya kuma ce sojojin sun gudanar da aikin ne dai da dabaru da suka rikita sansanoni na 'yan ta'adda, waɗanda hakan ya ba su damar shiga da kuma kuɓutar da mutane a cikin nasara. A cewarsa, mutanen da aka ceto an sace su ne a harin da aka kai Ngoshe a ranar 3 ga watan Maris na shekarar 2026. Sai dai kuma ya ce an samu asarar rayuka na jarirai guda biyu a yayin aikin ceton a sakamakon wahalar hanya da kuma yanayi da aka fuskanta a yayin fitar da su zuwa wuri mai aminci. Ya kuma ƙara da cewa dukkan waɗanda aka ceto an yi musu gwaje-gwaje na lafiya nan take, inda aka kwantar da wasu a asibiti na gwamnati da ke Gwoza a domin ƙarin kulawa, a inda aka ba su abinci da ruwa kafin a tura su wurin da ake kula da su na wucin gadi. Ministan harkokin cikin gida na Pakistan ya gana da Araghchi a Tehran. Ministan harkoki na cikin gida na Pakistan Mohsin Naqvi ya gana da ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi a birnin Tehran. Kafin hakan kuma, a daren Asabar, Naqvi ya kuma gana da takwaransa na Iran Eskandar Momeni. Rahotannin kafafen yaɗa labarai na Iran sun ce bayan ganawar, Naqvi ya bayyana cewa ya kai ziyara Tehran ne dai a domin isar da wata wasiƙa ta musamman da kuma wani muhimmin saƙo daga babban kwamandan rundunar sojin Pakistan da kuma Firayim Ministan ƙasar izuwa Mojtaba Khamenei. Sai dai kuma rahotanni ba su bayyana cikakken abin da saƙon ko kuma wasiƙar suka ƙunsa ba. Likitoci na fuskantar hare-hare a Najeriya, cewar NARD. Ƙungiyar Likitoci ta Najeriya masu neman ƙwarewa ta NARD ta bai wa gwamnatin tarayya wa'adin kwana 21 da ta fara aiwatar da tsari na ƙasa na kare ma'aikatan lafiya daga hare-hare na sakamakon ƙaruwar cin zarafi da kuma farmaki da ake kai wa likitoci a faɗin ƙasar. Ƙungiyar ta kuma sanar da hakan ne dai a wani taro na manema labarai a bayan kammala babban taron na yau da kullum da aka gudanar a Kano. Haka kuma, ta ayyana rikicin ƙwadago da gwamnati a kan wasu buƙatu guda 14 da har yanzu ba a warware ba a ɓangaren lafiya. Shugaban NARD Muhammad Suleiman ya ce yawaitar hare-hare da kuma tsoratarwa da cin zarafi da kuma amfani da ƙarfi a kan likitoci na barazana ga tsarin kiwon lafiya ta Najeriya, wanda tuni yake fuskantar ƙalubale. Ya kuma bayyana wannan yanayi a matsayin abin takaici kuma mai haɗarin gaske ga ɗorewar tsari na kiwon lafiya a ƙasar. Daga cikin buƙatun da ƙungiyar ta gabatar akwai gaggauta bincike, kama daga hukunta waɗanda ke kai hare-hare a kan ma'aikatan lafiya tare da tsara tsatstsauran matakai na tsaro a asibitoci da kuma wurare na kiwon lafiya. NARD ta kuma buƙaci gwamnati akan ta fara aiwatar da tsari na kariya da kuma martani ga hare-hare da ake kaiwa ma'aikatan lafiya tare da fara aiwatar da dokoki da za su magance matsalar a cikin kwana 21. NARD ta yi gargaɗin cewa idan ba a biya waɗannan buƙatu a cikin kwanaki 21 ba, ba za ta iya tabbatar da zaman lafiya a harkokin aikin ba, kuma hakan na iya haifar da ƙarin matakai na yajin aiki a faɗin ƙasar. Ba mu ƙulla yarjejeniyar tsagaita wuta ba a Amurka ba, cewar Iran. Wani mamba a Kwamitin Tsaro na Ƙasa na Majalisar Dokokin Iran, Vahid Ahmadi, ya ce babu wata yarjejeniya ta tsagaita wuta tsakanin Iran da Amurka, yana kuma mai gargaɗin cewa akwai yiwuwar ɓarkewar wani sabon yaƙi. A wata hira da ya yi a shafin labarai na Paparo, Ahmadi ya ce Abin da ke akwai a yanzu shi ne dakatar da faɗa na wani lokaci, ba cikakkiyar yarjejeniyar tsagaita wuta ba. Ya kuma ce Amurka ba ta cimma manufofi da ta sanya a gaba ba a lokacin yaƙin ba, kuma a yanzu tana ƙoƙari na matsawa Iran lamba ta fuskar tattalin arziki ta hanyar toshe hanyoyi na ruwa. Sai dai kuma ya ce wannan mataki ba wai kawai ga nasara da Amurka ke nema ba. Ahmadi ya kuma ƙara da cewa akwai yiwuwar sabon rikici ya sake ɓarkewa, yana kuma mai cewa Iran na da wasu sabbin dama da za ta iya amfani da su idan hakan ya faru. Har kuma ila yau ya soki wasu ƙasashe na yankin Gulf, yana kuma mai cewa tsawon shekaru sun dogara ne da Amurka a wajen neman kariya. A cewarsa, yaƙin baya-bayan nan ya nuna cewa ba za a iya samun cikakken tsaro na wannan hanya ba. Hezbollah ta ce ta kai hare-hare a kan wuraren sojoji na Isra'ila a kudanci na Lebanon. Ƙungiyar Hezbollah ta ƙasar Lebanon ta sanar da cewar ta kai hari a kan wani hedkwatar rundunar sojin Isra'ila da ke birnin Naqoura a kudancin Lebanon da jirage marasa matuƙa nau'in Ababil. Hezbollah ta kuma yi iƙirarin cewa mayaƙanta sun kai harin ne dai akan sojojin na Isra'ila a yankin Hadada da ke kudancin ƙasar da jirage marasa matuƙa guda biyu. Haka kuma ta ce ta harba rokoki da harsashai na manyan bindigogi a kan wuraren da ke kusa da sansanonin na Bicurot Castle. A daren jiya, rundunar sojin Isra'ila ta bayyana cewa cikin sa'o'i 48 da suka gabata ta kai hare-hare guda 150 a kudancin Lebanon, inda ta ce ta nufi wuraren da ke da alaƙa da ƙungiyar Hezbollah. A gefe guda kuma, dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke kudancin Lebanon sun yi Allah wadai da harin da Isra'ila ta kai a kan wata motar sojoji na Lebanon a yankin Nabatieh, wanda ya yi sanadin mutuwar sojoji guda uku.
Wace ƙungiya ce ta fi yawan 'yan wasa da za su buga Kofi na Duniya a shekarar 2026? Manchester City tana da 'yan wasa guda 19 da za su wakilci ƙasashensu a gasar cin kofi na duniya na shekarar 2026 da za a buga a Amurka da kuma Canada da kuma Mexico. Daga cikin waɗannan 'yan ƙwallo guda huɗu suna daga cikin tawagar Ingila da suka haɗa da mai tsaron raga James Trafford da mai tsaron baya Marc Guehi da kuma Nico O'Reilly da kuma John Stones da koci Thomas Tuchel ke fatan za su taka rawar gani. Kamar yadda John Stones zai bar Etihad a bayan kammala kakar bana, haka shi ma kyaftin ɗin City Bernardo Silva, wanda ya lashe kofuna a ƙungiyar, yana kuma ɗaya daga cikin 'yan wasa uku da za su yi wa tawagar Portugal gasar cin kofi na duniya tare da Ruben Dias da kuma Matheus Nunes. Haka kuma Netherlands da Croatia kowacce tana da 'yan ƙwallon City biyu a cikin tawagarta, Tijjani Reijnders da kuma Nathan Ake suna cikin tawagar Netherlands, yayin da Mateo Kovacic da kuma Josko Gvardiol ke wakiltar Croatia. Sauran 'yan wasan City da za su halarci gasar sun haɗa da Erling Haaland a Norway da Omar Marmoush a Masar da kuma Rayan Cherki a Faransa da kuma Jeremy Doku a Belgium da kuma Rodri a Sipaniya da Rayan Ait-Nouri a Algeria da kuma Antoine Semenyo a Ghana da kuma Abdukodir Khusanov da zai buga wa Uzbekistan gasar Kofin Duniya na shekarar 2026. Ba wai kawai City ce mafi yawan 'yan wasa daga kowace ƙungiya a Ingila ba, har ma ya sa Manchester City ta zama wadda ta fi yawan wakilai a gasar daga cikin dukkan ƙungiyoyi na duniya. Sai dai kuma daga cikin waɗannan ƙididdiga ba a haɗa da 'yan wasa da suka buga wasanni na aro ba a kakar da aka karkare. Akwai kuma ƙungiya guda 17 da take da 'yan ƙwallo guda 10 ko fiye da haka da za su buga gasar Kofi na Duniya, kuma biyar daga cikinsu daga Ingila suke, masu buga Premier League. Arsenal tana matsayi na uku tare da Paris St-Germain, inda kowacce take da 'yan wasa guda 17 da za su wakilce su a Amurka da Canada da kuma Mexico. PSG ce ta doke Arsenal a wasan ƙarshe ta kuma lashe Champions League. Wadda ta lashe Bundesliga Bayern Munich tana matsayi na biyu da 'yan wasa 18, biye da Man City, yayin da wadda ta ɗauki kofin ta La Liga na bana Barcelona take da 'yan wasa guda 15 waɗanda su ne kaɗai aka samu daga manyan gasar Turai guda biyar, wato World Premier League da kuma La Liga da Bundesliga da Serie A da kuma Ligue 1. Gasar Kofin Duniya ta ƙarshe da aka yi a Qatar a shekarar 2022, Barcelona ce ta fi kowacce ƙungiya yawan wakilai da mai 'yan ƙwallo 17, yayin da Manchester City da Bayern Munich suka zo na biyu da 16 a kowacce. A gasar da aka yi a Rasha a shekarar 2018, Manchester City ce ta jagoranci yawan wakilai na mai 'yan wasa 16, Real Madrid ta zo ta biyu da 15 sannan Barcelona ta uku da 14. Adadin 'yan wasa 17 da suka buga gasar Kofin Duniya a Qatar daga Barcelona ya sa ta kafa sabon tarihi a lokacin, amma kuma yanzu Manchester City ta karya wannan tarihi a bana da 'yan ƙwallo 19, kuma hakan ya biyo bayan da aka faɗaɗa gasar daga 32 zuwa 48 ne za su kece raini a bana. Eh, ita ce ina aiki da ita ne.
Wane ne Muhammad Minshawi, makarancin Ƙur'ani mai matuƙar alkunya, haske daga haske kuma duniyar da ta fito daga wata babbar duniyar? Ba abin da wani zai ce game da shi face cewar shi ɗan itace ne mafifici da ya faɗo daga mafificiya. Da waɗannan kalaman ne makarancin Ƙur'anin nan na ƙasar Masar, marigayi Fathy Al-Maliji ya bayyana ɗan'uwansa Muhammad Siddiq Al-Minshawi. Wannan murya mai daɗin sauraro a cikin girmamawa, wadda ta shahara a ko'ina a cikin ƙasashe na Larabawa da Musulunci, ba wata baiwa ce ta musamman ba a cikin zuri'ar gidan Al-Minshawi. Sheikh Muhammad Siddiq ya fito ne daga cikin tsatson mahaddata na Alƙur'ani mai girma, kamar yadda ya faɗa a wata hira da ya yi da gidan rediyon Masar. An kuma bayyana gidan da ya fito a matsayin gidan Ƙur'ani. Kakansa Sheikh Sayyid da kakansa Tayyib Al-Minshawi dukansu suna daga cikin mashahuran masu karatu na Alƙur'ani mai tsarki a ƙasar ta Masar, amma kuma sun riga sun wuce ba tare da an taskace karatunsu ba, kamar yadda kawunsa Ahmed Al-Sayyid Al-Minshawi ya shuɗe. Wasu bayanai da aka samu sun isar mana da wasu daga cikin abubuwa da mahaifinsa Sheikh Sayyid ya gada, wanda ake wa laƙabi da mai kula da karatu a Masar, wanda kuma BBC ta ɗauka aiki a domin buɗe gidan rediyo na sashen Larabci a farkon zamaninsa, kamar yadda Fadiya Muhammad Siddiq Al-Minshawi ta bayyana, da kuma faifayen muryar da Sheikh Muhammad Siddiq ɗin da kansa yake sakawa a sashen Larabci na BBC, wanda ake buɗewa da karatu daga Alƙur'ani mai tsarki. Akwai kuma wasu karatuttuka na baya-bayan nan a gidan rediyon Masar na ƙaninsa Sheikh Mahmud Siddiq Al-Minshawi, wanda ɗan uwansa Muhammad ya riƙe a wurinsa har sai da ya ƙware a karatun Alƙur'ani, wanda kuma ke raye har yau shekarar 2026. 'Yar Al-Minshawi Fadi'a ta kamanta danginta da bishiya, wadda Sheikh Muhammad Siddiq Al-Minshawi ya kasance reshe a sama, inda ta bayyana mahaifinta a matsayin wata mai haske na duniya na karatu kuma wani dutse na tawa'ilu. Ya ƙi zuwa gidan rediyo, sai dai gidan rediyo ya zo masa.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Bilal Sada Soap ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Bilal yin kawo muku shi.
An haifi Sheikh Muhammad Siddiq Al-Sayyid Tayyib Al-Minshawi a birnin Al-Munsha a cikin gundumar Sohag da ke Masar a ranar 20 ga watan Janairu na shekarar 1920. Ya kuma kasance tare da mahaifinsa a kodayaushe kamar inuwa, kamar yadda ya faɗa da kansa, kuma yana da shekaru 7 ya kammala haddar rubu'in Ƙur'ani tare da kawunsa Ahmed El-Sayed El-Minshawi, wanda ya raka zuwa Alƙahira na tsawon shekara guda. Makaranta ɗaya tilo da Muhammad Siddiq Al-Minshawi ya sani ita ce ta Alƙur'ani. A baya ga mahaifinsa da kuma kawunsa, Muhammad ya yi koyi karatunsa ne tun yana ƙarami a wajen Sheikh Muhammad Al-Nakami, Sheikh Muhammad Abu Al-Ala da kuma Sheikh Rashwan Abu Muslim. Ya kuma matuƙar alfahari da irin karatun da ya yi a wajen Sheikh Muhammad Al-Saudi, masanin karatun Alƙur'ani a birnin Alƙahira, har kuma ya sanya wa ɗaya daga cikin 'ya'yansa suna. Matashin Sheikh Muhammad Siddiq Al-Minshawi ya fara gabatar da karatunsa na bainar jama'a na farko a ƙauyen Ubar Al-Maliki da ke gundumar Al-Kamil kusa da Al-Minsha. Kuɗin farko da ya fara samu shi ne Fista na Masar 10 a shekarar 1931 lokacin yana ɗan shekara 11. Haɗuwarsa da rediyo ta fara ne dai a tun yana ɗan shekara 30 ta hannun wani abokinsa da ya shaidawa Amin Ahmad, ɗaya daga cikin manyan shugabanni na gidan rediyon Masar, a game da shi. Ahmad kuma ya buƙace shi da ya zo birnin Alƙahira, amma kuma matashin makarancin ya ƙi yarda da wannan tayi a domin ba ya son tafiya wajen yankinsu wato Upper Egypt a watan Ramadan.
Yauwa boss, sai ka zo, Allah kawo ka lafiya.
A'a abokina, ni ne da godiya wallahi, sai na ji ka kawai.
Ok, to ba damuwa.
NDLEA ta ƙwace ƙwayoyin Tramadol guda 320,840 tare da kama tsoho a Taraba. Hukumar Hana Sha da Fatauci na Miyagun Ƙwayoyi ta ƙasa wato NDLEA ta ce ta gano tare da ƙwace manyan miyagu na ƙwayoyi da aka ɓoye a cikin wata mota da ke ɗauke da kayan gini a jihar ta Taraba, inda ta gano miyagun ƙwayoyi guda 320,840 na Tramadol tare da wasu magunguna da aka haramta. Hukumar ta kuma ce an gano motar ne a bayan samun sahihan bayanai na sirri, inda jami'anta suka tare ta a Nokai Timber Shed da ke Jalingo. A cikin kayan da aka ƙwato akwai allurai guda 600 na pentazocine da kuma ƙwayoyi guda 4,500 na Rohypnol da kuma kwalabe na syrup guda 299 masu ɗauke da codeine. A wani samame daban, hukumar ta kama wani tsoho mai shekaru 75 a jihar Ebonyi da ake zargi da sayar da taba ta wiwi. Hukumar ta kuma kama wasu mata da maza a jihohi na Edo, Imo, Kano da Gombe a kan zargin safarar miyagu na ƙwayoyi. NDLEA ta ce za ta ci gaba da yaƙi da masu fatauci na miyagun ƙwayoyi ba tare da la'akari da shekaru ko kuma jinsi ba.
'Yan sandan Isra'ila sun ce mutum ɗaya ya mutu a yayin da wasu biyar suka jikkata a wani hari na bindiga da aka kai a garin Kochav Yair da ke tsakiyar ƙasar. Rahotanni sun ce jami'an tsaro sun harbe wanda ake zargi da kai harin, wani ɗan ƙasar Isra'ila daga birnin Tayiba, wanda ya yi amfani da mota mai lambar Isra'ila a wajen kai wannan hari. Sojojin Isra'ila sun kuma ce sun rufe wata hanya na shiga yankin na Gaɓar Yammaci da kuma Kogin Jordan tare da killace wasu ƙauyuka na Falasɗinawa da ke kusa. Wane ne Muhammad Minshawi, makarancin Ƙur'ani mai matuƙar alkunya? Haske daga haske kuma duniyar da ta fito daga wata babbar duniya, ba abin da wani zai ce a game da shi face cewar shi ɗan itace ne mafifici da ya faɗo daga fitacciya. Da waɗannan kalaman ne makarancin Ƙur'anin nan na ƙasar Masar, marigayi Fathy Al-Maliji, ya bayyana ɗan uwansa Muhammad Siddiq Al-Minshawi. Wannan murya mai daɗin sauraro a cikin girmamawa, wadda ta shahara a ko'ina a cikin ƙasashe wadda ta kuma shahara a ko'ina a cikin ƙasashe na Larabawa da Musulunci, ba wata baiwa ce ta musamman ba a cikin zuri'ar gidan Al-Minshawi. Sheikh Muhammad Siddiq ya fito ne daga cikin tsatson mahaddatan Alƙur'ani mai girma, kamar yadda ya faɗa a wata hira da ya yi da gidan rediyon Masar. An bayyana gidan da ya fito a matsayin gidan Ƙur'ani. Kakansa Sheikh Sayyid da kakansa Tayyib Al-Minshawi dukkansu suna daga cikin mashahurai masu karatun Ƙur'ani mai tsarki a ƙasar Masar, amma kuma sun riga sun wuce ba tare da an taskace karatunsu ba, kamar yadda kawunsa Ahmad Al-Sayyid Al-Minshawi ya shuɗe. Gwamnatin Kaduna ta fara horar da dakarun tsaro na gandun daji guda 1,000. Gwamnatin Jihar Kaduna ta fara horar da dakarun tsaro na gandun daji guda 1,000 a domin taimakawa a wajen kare dazuka da kuma fatattakar masu aikata laifi da ke fakewa a gidansu a domin yaƙi da rashin tsaro a jihar. An kuma ce dakarun za su riƙa lura da motsi da ake yi a dazuka tare da tattara bayanai na sirri da kuma taimakawa jami'an tsaro a wajen daƙile hare-hare na 'yan bindiga, musamman a yankunan da ke fama da matsala ta tsaro. Gwamna Uba Sani, wanda sakataren ma'aikatar fadar gwamnati ya wakilta, ya buƙaci waɗanda ke karɓar horon a kan su kasance masu ladabi da kuma ƙwarewa, yana kuma mai cewa za a tura su ne yankunan da suka fi fama da matsala a bayan kammala horaswar makonni 6. Gwamnatin ta ce shirin na daga cikin matakan da ake ɗauka a domin kare rayuka da kuma dukiyoyi da kuma baiwa manoma damar komawa gonakinsu a cikin kwanciyar hankali. Sojojin Najeriya sun ce sun ceto mata da yara guda 360 da aka sace a Borno. Rundunar Sojin Najeriya ta ce sojojin na Operation Haɗin Kai sun ceto kimanin mata da yara guda 360 da 'yan ta'adda suka sace daga ƙauyen Ngoshe da ke ƙaramar hukumar Gwoza a jihar Borno. A cikin wata sanarwa da rundunar ta fitar a shafinta na Twitter, kakakin rundunar, Manjo Janar Abdulsalam Abubakar, ya ce aikin ceton ya gudana ne dai a ranar 6 ga watan Yuni tare da haɗin gwiwar sauran runduna ta musamman a yankunan da ke kusa da Dutsen Mandara. Ya kuma ce sojojin sun gudanar da aikin ne dai da dabaru da suka rikita sansanoni na 'yan ta'adda. A wancan lokacin matashin mai karatun na azumin watan Ramadan ne a birnin Esna na lardin Luxor, a da haka gidan rediyon Masar ya yanke shawarar tura wata tawaga izuwa wajensa wadda za ta yi tafiya mai nisan kilomita kusan 700 a cikin sa'o'i 10, inda ta aike da na'urorin na'urar naɗar karatu ƙarƙashin kulawar Darakta Sa'id Abu Al-Sa'ad. Tawagar gidan rediyon ta dawo inda ta tabbatar da wannan karatu ga wani kwamiti na musamman, ta yadda a hukumance aka amince da shi a matsayin mai karatu a gidan rediyo a shekarar 1953, kuma aka saka shi a cikin babban rukuni na makaranta da ake saka karatunsa da ƙarfe 8 na yamma. Kuma bayan haka ne dai Muhammad Siddiq Al-Minshawi ya koma Siddiq Al-Arba'a, wadda muryarsa ta soma zagayawa duniya tun daga lokacin. Masallacin Al-Aqsa shi ne rayuwarsa, ya kuma kasance abu mai wahala makarancin ya tashi daga Sohag zuwa Alƙahira a don Naɗar karatu a kowane lokaci, a domin Larabawa sun saba jin muryarsa duk ranar Laraba da yamma, a don haka ya yanke shawarar komawa birnin Alƙahira da zama. Sheikh Al-Minshawi ya sami wurin zama ne a unguwar Citadel da ke tsohuwar Alƙahira. A lokacin ne dai ya fara sanin babban birnin Masar, yana kuma son tafiya a ƙasa daga gidansa zuwa masallacin Imam Hussein, kamar yadda iyalansa suka shaidawa BBC. Idan ya hau motarsa, sai ya umarci direban da ya sauke shi a wuri mai nisa kafin masallacin a domin ya taka masallacin na Imam Hussein. Bayan haka ne dai ya koma unguwar Hadayeq El Uqba a wani gida na ƙasaita da ke kan titin Hafni Nassif kafin ya koma wani gida a unguwar da ya gina. Ya kuma gina wani ɗan ƙaramin masallaci a ƙarƙashinsa bisa shawarar wani abokinsa Kirista, kamar yadda ya faɗa a wata hira, kuma ya sanya wa sunan mahaifinsa Sheikh Siddiq Al-Minshawi.